A yau Alhamis aka gudanar da jana'izar matashin da aka kashe kwanakin baya sanadiyyar rikicin gona a Ngurore mai suna Babale. An gudanar da jana'izar ne a farfajiyar anguwan Yandang, inda manyan malaman addinin Kirista suka jagoranci hidimar girmamawa ta ƙarshe ga mamaci. Daga cikin waɗanda suka jagoranci addu'o'i akwai Apostle Gideon Monday, Prophet Freely Thomas, Dean Reverend Andrew Bulama, Apostle Dimin Bala da wasu malamai da dama. Sun yi addu'a ga mamacin tare da iyalan da ya bari. A cikin jawabinsa, Apostle Gideon Monday ya jaddada muhimmancin haɗin kai da kuma ƙara saka ido domin daƙile faruwar irin waɗannan ayyuka na ta'addanci a Ngurore da ma kewaye. Jana'izar ta samun halartar ɗumbin jama'a daga cikin garin Ngurore da wajensa. Daga ƙarshe aka raka gawar zuwa babban maƙabartar Ngurore, inda aka kai shi makwancinsa tare da gudanar da addu'o'i na musamman.
Separated, you have justified. Them whom you justified, you sanctified. Them who you sanctified, you preserved. Them who you preserve, you have given hope for the resurrection. And so shall it be with us all. In the name of Jesus Christ our Lord, amen.
Amen.